Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sanata mai wakiltan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Samaila ya ce bashi da niyyar saya takarar gwamna a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Abdulrahman Kawu Samaila ya bayyana matsayarsa kan siyasar Kano gabanin zaɓen 2027, inda ya ce bashi da wani buri na saya takarar gwamnan jihar. Sanatan Kano ta Kudu, wadda ya taɓa zama kusa a jam'iyyar NNPP kafin daga bisani ya sauya sheka zuwa APC, ya ce ci gaban Kano ne burinsa. Sanata Kawu Samaila ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Lumana Radio wadda aka wallafa a Facebook. A cewarsa, duk da hayaniyar siyasa da ake ta yi, abin da ya fi muhimmanci a wajensa shine samun shugabanci na gari da zai haɗa kan al'umman Kano tare da kai jihar matakin ci gaba da ake buƙata. A yayin hiran, Sanata Kawu Samaila ya jaddada cewa ba zai marawa kowa baya ba illa mai hangen nesa da jajirce wajen ciyar da jihar Kano gaba. A kalamansa ya ce, ba ingantacce kake so ba, wadda zai taimaki Kano ya haɗa kan Kano ta ci gaba, ni ma shi nake nema. Sanatan ya bayyana cewa wannan shine ainihin burinsa, kuma hakan zai jagoranci duk wani matsayi da zai ɗauka a siyasa. Dangane da jita-jitar cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka zuwa APC, Kawu Samaila ya nuna cewa bai ga matsala a ciki ba. Ya ce Allah ya kawo shi lafiya, ya sa ya zama alheri a Kano. Da aka tambaye shi kan yiwuwar dawowar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso APC da kuma hakan zai haifar da matsala tsakaninsa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a hiran da aka yi da shi, tsohon dan majalisar wakilai na tarayya ya ce mafita ita ce tattaunawa. Ya jaddada cewa manyan 'yan siyasa ya kamata su zauna su fahimci juna domin amfani Kano da ma Najeriya baki ɗaya, kuma su kaɗai ne za su iya kawo ƙarshen matsala da ke tsakaninsu. Kan batun idan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai baiwa ɗaya daga cikinsu fifiko, Sanatan ya ce hakan ya danganta da yadda shugaban ƙasar yake so ya tafiyar da aiki da kuma abin da ya ji daga ɓangarorin biyu. A cewarsa, Ganduje ya fi sanin Kwankwaso, Kwankwaso ya fi sanin Ganduje. Kawu Samaila ya ce rashin zama a tattauna tsakanin manyan 'yan siyasan biyu zai janyo rashin fahimtar juna, yana mai nuni cewa tattaunawar da yafiya su ne mabuɗin warware saɓanin siyasa a Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.